Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Masha Allah, alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wasa. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada ya wuce, ya daure ya tsaya ya saurari karatu daga wannan babban shehin malami game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai karatu da ilimi da wannan malamin ya zuba game da janaban sallallahu alaihi wasallama, wanda da yawa al'umma ba su wasu al'umman ba su sani ba. A yi ƙoƙari a tsaya a saurara da kunnen basira a cikin wannan tasha tamu ta Alkhairat TV. A yi sauraro lafiya.
Mala'iku ba don su taimake ka ba, taimakonka sai ni. Waman nasru illa min indillah. Allah ya ce ni ne da taimakonka. To ba a ma yaƙi ba, a inda ba ma yaƙin ba ne suka zo suka ce malamanmu na Yahudawa sun gaya mana kai ba annabi ba ne, lasta mursala, kai ba annabi ba ne. Suna faɗa haka Allah ya kawo Jibrilu, lakinillahu ya shahadu bima anzala ilayka, ni ko na yadda kai annabi ne, in ji Allah. Wal mala'ikatu yashhaduna, duk mala'iku ma sun yadda. Allah ya ce amma kar in ce mala'iku sun yadda ai kowa ya ɗauka wai ta yadda mala'iku ce gatansa. Allah ya ce wa kafa billahi shahida, ba na son shaidar mala'iku, tawa kaɗai ta isa. Yanzu ban wannan fa shine shugabanmu. Duk abin da kake jin wai za ka yi masa ka girmama shi, ba a buƙatar wannan. An kayi wannan alherin kanka zai dawo. Shi wannan ta kamala fihil husnu gaiban mu mashhadar, kyau ya cika a gurinsa a fili da ɓoye. Shehu Ibrahim ya ce fa laisa kaɗa hal Mustafa inda mashhadi, ya ce wa asna alaihi rabbuna bi kalami. Shine fa Allah yi masa yabo. Waye zai iya yabansa bayan wannan? Ba zai yiwu ba. Saboda haka billahi lazi wallahi sha'anin manzan Allah, mutane suna har masu yin abin da muke yi ɗin nan, akwai abin da ba mu sani. Da mun sani abin da ya fi haka. Amma babban abu ladabi, ladabi, mai ladabi ga annabi. Alƙadarinsa babba ne, matsayinsa ba ƙarami ba ne. Fadar Allah ta ce wa kafa billahi shahida, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Wannan shine Allah ne fa yake masa wannan zance. Ranar da Gaurusu ya ɗauki takobinsa a jikin bishiya ya zare ta zulki fari, takobin annabi, ga Kamilu zata a kwance, ya taɓa shugaba ya ce manyan na uka minni, waye zai gatanka yanzu? Ga takobi a kansa, ga takobi ya zare ta, ga shugaba a kwance. Malam aka gwada wata kimiyya a gurin nan, sai ce Allah, wannan lafazin jalala da ifaɗa, sai ga Gaurusu a kwance, sai ga shugaba a tsaye, sai ya ɗauki takobinsa ya ce to ni kuma waye zai da wannan sunan ya kwantar da shi da lafazin jalala, ismun lahil azamu, yana faɗarsa Gaurusu yana kwanciya, duk gaban jikinsa da jijiyar jikinsa an kwance ta, ta daina aiki. Ya tashi ya ɗau takobinsa ya ce to ni kuma waye gatanka kai kuma a yanzu? Sai shiru, ya ce kun khaira akhizin ya Rasulallah, kai fa mai mutunci ne, kai ɗan masu mutunci ne kai, ba za ka iya ba ka saka mummuna da mummuna. Shugaba ya ce nema afuwa.
Iya, to ba zan iya tashi ba kuma. Duk jikina daina aiki. Da ya bashi har yanzu yana nan a kwance. Sai kama shi ya riƙe shi, sai ya ɗaga shi. Sai jijiya ta dawo da komai lafiya. Sai da tafi inda za ka. Na yafe ma. Saboda me? Siƙarsa da Ubangiji. Yi shugaba iliman da suke cikin zatinsa sai Allah ne sani. Amma wai za ka ji an ce to ai kun wuce gona da iri. Billahi la ilaha illa huwa, har yanzu ba ga gonan nan ba. Eh, har yanzu dai neman gona ake. Ita gonar ce mai ita ba zai ba da ita ba wallahi. Ta Allah ce. Wannan gonar ta hamdu sai Allah.